Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duk da cewa shugaban ƙasa ya bayar da umarnin sakin yaran nan 'yan Kano da ake zargi da ɗaga tutar ƙasar Rasha, har yanzu wasu na ganin cewa rashin haɗin kan talakawan Arewa ne ke janyo irin wannan kama karya ga al'ummar yankin na Arewa. Ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar nan wato ACF na ci gaba da yin kira ga al'ummar yankin da cewa lokaci yayi da za a ajiye bambancin addini ko na ƙabilanci domin lalubo mafita ga irin barazanar da yankin ke fuskanta. A yayin da wutar rikicin cikin gida ke ci gaba da ruruwa a jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano, ƙungiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma na kira ga ɗan majalisa tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala da ya sake nazari akan wannan mataki da ya ɗauka. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Duk da cewa a yammacin jiya Litinin shugaban ƙasa ya bayar da umarnin sakin ƙananan yaran nan 'yan asalin jihar Kano da ake zargi da ɗaga tutar ƙasar Rasha a yayin zanga-zangar nuna tsadar rayuwa da ta gudana a watan Agustan shekarar nan, har yanzu wasu daga cikin al'ummar ƙasar nan na ci gaba da nuna rashin jin daɗinsu da faruwar wannan lamari. A ranar Juma'an nan da ta gabata ne dai aka gurfanar da yaran a gaban kuliya a babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma yanayin da aka gansu ya tayar da hankulan mutanen ƙasar nan baki ɗaya. Hakan ta sa gwamnatin tarayya ta fara shan suka daga ko'ina a faɗin ƙasar nan da ma ƙetare ta hanyar kafafen sada zumunta na zamani. Sai dai kuma daga nan jihar Kano wasu na ganin baiken jagororinmu na arewacin ƙasar nan wajen yin shakuratin ɓangaro da wannan magana, inda wasu ke nuna cewa da magana ce ta karɓar 'yan jam'iyya da su ne a kan gaba da 'yan jaridu da kafafen yaɗa labarai. Amma ga shi maganar 'yan asalin jihar Kano waɗanda suka fito neman haƙƙinsu kowa ya kau da kansa daga maganar su. Rabiu Musa Magami na da irin wannan ra'ayi kamar yadda muka ji yana faɗa da bakinsa.
A madadin shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce na Najeriya, Alhaji Adamu Indallah Harba Sabuwa, mu ƙara yin kira ga jagororinmu na arewacin Najeriya. Lokaci yana nema ya ƙure mana. Arewacin Najeriya fa tana cikin mummunan yanayi marar daɗi. Abinda nake so ku ƙara fahimta, manyan jagorori na arewacin Najeriya, ku sani cewa talaka fa an kai shi bango. Duk wata kafa da talaka zai samu sauƙi ya samu sassauci an farfe ta. Yau ma mun ƙara zuwa da kira 'yan siyasar mu. Wannan yaƙar junan da ake fa ba shine matsalar mu ba yanzu. Wani maganar wai a ce da wane da wane ba sa shiri ko ana nema sai an ga bayan juna, yanzu an wuce wannan level din. Duk wata gangan da za ku zo da ita yanzu talaka ya gane. Ana dab da lokacin da talaka zai daina karɓar umarnin. Ya kamata a haɗa kai a shiga zauren sulhu a samar da kyakkyawan yanayi a arewacin Najeriya. Yau a ce ga halin da muke ciki, ga yaran mu ƙanana an kama su an je an azabtar da su, wanda dole yanzu aka dawo mana da su sai mun yi jinyar su.
Sai dai Rabiu Magami na wannan batu ne a yayin da Adamu Abdullahi Karkasara ke ganin cewa gwaninsa wato sanatan arewacin Kano Sanata Barau I Jibrin na da hannu wajen sallamar waɗannan yara daga gidan kaso kuma har da soke duk wata tuhuma daga kansu baki ɗaya.
Mutumin da ya damu da al'ummarsa kullum tunaninsa ya za a yi fidda mutanensa daga cikin kaka na kai. To mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata Barau Jibrin, wannan rawa da ya taka a gurin shugaban ƙasa, ya kira alƙalin da yake harkar shari'an nan ya yi magana da su, babban sufeto janar na 'yan sanda ya yi magana da su, a cikin kwana 2 ya tsaya tsayin daka sai da shugaban ƙasa ya ce a fito da yaran nan gabaki ɗaya a fidda su daga cikin wannan yanayi da suka tsinci kansu. Mai girma sanata, ba abin da za mu ce da kai sai dai mu ci gaba da maka addu'ar da muka saba, Allah ya riko da hannunka, ya ci gaba da taimakon ka, ya ci gaba da dafa maka. Da haka a madadin iyayen wa'annan yara wa'anda aka yi tsaya tsayin daka har kai sila suka fito baki ɗayansu, mun ga yadda ka je gurin shugaban ƙasa, mun ji comment ɗin da shugaban ƙasa ya, mun ji yadda kai kaza, muna addu'ar Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Wa'annan yara kuma muna addu'ar Allah ya kiyaye faruwar wannan abin a gaba.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan hadimi a gidan Sanata Barau I Jibrin. Sai dai duka wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar nan wato Arewa Consultative Forum ke ci gaba da yin kira ga al'ummar yankin na Arewa da cewa yanzu fa lokaci yayi da Da ya kamata kowa ya ajiye duk wani bambanci na addini ko na ƙabilanci ko ma na siyasa domin a haɗa kai wajen ganin an lalubo mafita daga irin barazanar da yankin arewacin ke fuskanta. Sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar ta Tuntuɓa ta Arewa reshen jihar Jigawa, Alhaji Ali Abdulkadir Hadeja, shine ya yi wannan kira a safiyar yau Laraba, inda ya ce magabatan da suka jagoranci arewacin ƙasar nan a baya ba irin wannan tarbiyyar da ake gani a yau suka nuni da ita ba. Ya ƙara da cewa daga baya ne wasu da ke da wata manufa ta karya martabar yankin arewacin suke yin amfani da wasu gurɓatattu daga cikin masu riƙe da madafun iko a ƙasar nan wajen ganin sun cimma muradinsu, wanda kuma alamu ke nuna cewa hakan nasu na ƙoƙarin cimma ruwa. Alhaji Ali Abdulkadir Hadeja ya ce tunda yanzu ƙungiyarsu a matakin ƙasa ta samu tsayayyun jagorori da ba siyasa ce a gabansu ba, to ya kamata al'ummar arewacin ƙasar nan gaba ɗaya su ba su goyon baya da haɗin kai da kuma taimakon Allah za su yi duk mai yiwuwa domin ganin an fitar da kitse daga wuta.
Da arewan nan babu wata ficacciyar ƙungiya guda ɗaya da take ansa kiran arewa. Yanzu ne Allah ya kawo mana dattawan mutane irin su mai girma Wazirin Dutse, Alhaji Bashir Alhatu da sauran makamantansu, suka zo suka ɗauki aniyar cewa sai an kawo wannan gyaran. Kuma idan ba mutumin arziki aka samu mai ƙoƙari ba, mai zuciya ba, tsakaninsa da Allah ba zai iya neman haɗin kan mutanen arewa ba. To amma yanzu tunda an samu, to ai sai mu hau tsarin mu ba mutanen mu haƙuri wanda aka ɓata musu. Mu ja hankalin matasa wanda ba san tarihi ba a ba su tarihi. Kuma a nuna musu cewar idan ba baka so naka ka kyautata naka ba, ba fa inda zaka.
An riga an kawo wani kadami da al'ummar arewa sun kai kamar yanke ƙauna da jagorancin da suke ɗorawa wajen mulkar.
Mu ba garaje muke ba. Idan muka bin abin a hankali, muna tsari a hankali daga jihohin nan 19, da Kirista da Musulmi da Bafulatani da Bahaushe da kare-kare da Babarbare da duk wani yare da ka sani arewa, dukkanmu za mu zama uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Domin za mu duba tarihi irin abin da kakanninmu ko iyayenmu a baya suka yi. Idan muka ƙudurci wannan aniya da manufa tsakaninmu da Allah, to muna da manufar gyara, to za a samu gyara.
Alhaji Ali Abdulkadir Hadeja kenan, sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar Tuntuɓa ta arewacin ƙasar nan reshen jihar Jigawa. Sai dai watakila wasu daga cikin dalilan da ƙungiyar ta Tuntuɓa ta Arewa take kalla wajen yunƙurin gurgunta yankin na Arewa har da maganar fifita wasu yankunan ƙasar nan wajen naɗin makamai a matakin ƙasa, har ma dai a baya-bayan nan an ji inda shugaban ƙasa ya yi wasu sauye-sauye a cikin 'yan majalisar zartarwarsa, inda wasu ke ganin cewa a cikin wannan canji da aka samar akwai waɗanda ba su cancanta ba daga cikin waɗanda suka samu mukamin ministoci. Ko a nan Kano wasu na ganin baiken naɗin da shugaban ƙasa ya yi wa Alhaji Yusuf Abdullahi Ata, wanda ya samu mukamin ƙaramin ministan gidaje da raya birane. To amma hakan kuma bai hana wasu shigowa domin nuna farin cikinsu da wannan mukami da sabon ministan ya samu ba. Kamar yadda muka ji Honorable Murtala Abdullahi Gursun yana faɗa.
Wannan muhimmiyar rana da mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata a matsayin ƙaramin minista na gidaje da raya birane a Najeriya. Wannan mukami da aka bayar mukami ne na dukkan 'yan Najeriya, musamman mutanenmu na jihar Kano, kuma na kowace jam'iyya. Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata mutum ne da yake da haƙuri, kullum duk abin da yake gaya mana yana cewa a taya shi addu'a. Wannan aiki da aka bashi, Allah ya sa ya sauke nauyin nan a cikin sauƙi. Ga abin da ake da buƙata gwamnati take so ta yi, Allah ya bashi ikon gabatar da abin. Dukkan al'ummar da suke goyon baya suke addu'a, muna addu'ar su ma Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya riƙa masa, Allah ya bashi ikon sauke nauyi. Kuma muna haƙurƙurtar da al'umma, duk wanda aka yi ba daidai ba kullum muna ƙara faɗa ya yi haƙuri. Wannan wani aiki ne aka samu babba wanda ake so a ga me za a yi. To muna neman haɗin kan kowa, kuma kowa ya san manufar, kowa ya san aƙidar gaskiya da amana ce.
A yayin da irin su Honorable Murtala Abdullahi Gursum ke nuna farin cikinsu da wannan naɗi da aka yi wa Yusuf Abdullahi Ata, hakan kuwa bai hana wasu daga cikin magoya baya zuwa ba domin jajantawa wanda ya gada, wato Honorable Abdullahi T. Gwarzo. Kamar yadda muka ji tsohon shugaban karamar hukumar Kumbotso Honorable Hassan Garban Ƙauye da tawagarsa suka kai ziyara ta musamman ga tsohon ministan ba.
Ya Excellency, Allah subhanahu wataala yana so ya ƙara ɗaga darajarka a Najeriya. Shi yasa ya ƙaddara ta hanyar barin ka ofishin minista Allah zai ƙara ɗaga wannan daraja ta. Ba shakka darajarka ta ƙara ɗaguwa sakamakon wannan al'amari. Muna gode mai girma shugaban ƙasa da wannan dama da ya baka ya aiki da kai, mai yana tare da kai har yanzu, mu da kai muna tare da shi. Muna addu'a wannan gwamnati tamu Allah ya sa mata albarka. Ya Excellency, mun zo mu gode maka da Wakilci daga bayan nagari, ka wakilci jihar Kano, domin kai minista ne na jihar Kano. Idan an ce Kano ta tsakiya, wannan wakilci ne daga ƙaramar hukuma ɗaya daga Kano ta tsakiya. Kuma muna so mu tabbatar maka duk inda ka tafi, duk inda ka taka, muna tare da kai. Duka abin da muka mallaka mun sadaukar da shi saboda kai, za mu yi siyasa saboda kai. Muna godewa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da irin gudunmawa da ya bayar tun daga lokacin zaman ka minista zuwa yanzu.
Jim kaɗan bayan Honorable Hassan Garban Ƙauye ya yi wannan jawabi na jaddada goyon bayansa da jajantawa, sai ga shi ma tsohon ministan Honorable Abdullahi T. Gwarzo muka jiyo shi yana nuna nasa farin ciki da wannan ziyara ta musamman.
Ka taimakawa matasa da mata shine shugabanci. Taimakawa addinin Allah shine shugabanci. To duk waɗannan abubuwa da na faɗa kaɗan daga ciki duk ya haɗa gaba ɗaya, shi yasa ake ce masa da tanka tanka. Alheri, mun yi mulki lafiya, mun gama lafiya, sai a taya mu murna. Muna godewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje domin shi ma wannan abu da ya same mu ya shafe shi, da shi da Her Excellency Professor Hafsat Ganduje. Muna godewa shi Abdullahi Abbas ɗan sarki. Sannan a ciyamomi, gaskiya Hassan Garba ya ci tuta. Ina son mutum tsayayye, mara tsoro, mai kuma alheri. Duk wanda ya ji hirarsa kwana 3 da suka wuce ya san duk wanda ya iya wannan hirar to ya shirya. Ina goyon bayansa kuma za mu ci gaba da taimakawa ta kowace hanya.
Tsohon ministan gidaje da raya birane kenan, Honorable Abdullahi T. Gwarzo, a yayin da yake karɓar tawagar 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso da suka kai masa ziyarar jaddada goyon baya da jajantawa. Da wannan kuma bari shirin namu ya dawo nan Kano, kamar yadda mai sauraro ya sani, tuni wutar rikicin cikin gida ke ci gaba da ruruwa a jam'iyya mai mulkin jihar. Idan mai sauraro bai manta ba, tun bayan fitar da sunayen 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi aka fara samun ƙorafe-ƙorafe daga wasu jigajigai a cikin jam'iyyar ta NNPP, inda suke ganin ba a yi musu adalci ba wajen fitar da sunayen 'yan takarar, wanda a hakan ta janyo wasu suka fara kartar ƙasa kuma suna ganin a yi gyara tun kafin a fara samun matsala. Irin wannan rashin gyara ne ya sa wasu daga cikin jigajigai a cikin jam'iyyar suka fara fitowa domin barranta kansu daga tsarin ɗariƙar Kwankwasiyya. Kamar yadda muka ji ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, Honorable Ali Sani Madakin Gini, yana bayyanawa a ƙarshen makon da ya gabata. Wannan batu ya janyo cece kuce a tsakanin 'yan siyasa, wanda kuma hakan ta sa darakta janar na ƙungiyar nan mai nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma, wato Malam Usman Muhammad Gama, ya yi tsokaci akan wannan batu.
Mu a lissafin muhimmi ga Kwankwasiya ce take bin sa bashi. Alal misali, duk wanda ya sani da duk sunan da ya to an yi wato ko yayi ne a cikin tafiyar Kwankwasiya. Sannan kuma a shekara ta 2015 an tsaye da shi dan majalisar tarayya mai wakiltar Dala kuma ya ci zaɓe. Sannan a shekara ta 2019 aka ɗaga likafarsa manufa aka tsaye da shi takarar Kano Central. Sannan a shekara ta 2023 aka ƙara jaddada masa takararsa to ta ɗan majalisar tarayya kuma ya ci. Wannan kujerar da yake kai ka iya cewa kujerar Kwankwasiya ce. To abinda jama'a suke mamaki shine wanda aka yi masa wannan halacci so uku. To muna ganin kamata ya ce in ma akwai wasu 'yan matsaloli tsakanin su, kamar yayi wuri ko yayi gaggawa ya fito ya ce ba ruwansa da wannan tafiya. Kuma tambayar da mutane suke masa, me zai sa in dai har shi jarumi ne ya yarda da kansa, tunda wannan kujerar to ta Kwankwasiya ce, ya ce to shikenan ya bar tafiyar Kwankwasiya, kuma wannan kujerar ma tunda tana alaƙa to da Kwankwasiya ya rabu da ita. Saboda haka a zo a sake zaɓe, a ɗauko duk jam'iyyar da yake so ya ɗauko, a zo a fafata domin ya gwada nauyinsa.
Malam Usman Muhammad Gama kenan, darakta na ƙungiyar nan mai nazarin siyasar duniya da kuma wayar da kan al'umma. Sai dai tuni wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar adawa ta APC suka fara nuna farin cikinsu da wannan batu, har ma suka fara gayyatar Honorable Ali Sani Madakin Ginin da ya dawo cikin jam'iyyar ta APC domin kai ta gaci, kamar yadda Ibrahim Soja Kantin Kwari yake faɗa.
Yau irin su Ali Madakin Gini, minority leader na majalisa, ya fito yewa Kwankwasiya wannan bankaɗe bankaɗan. Ali Madaki irin su ne za su fito su ce Kwankwasiya babu amana, babu gaskiya, babu riƙon amana a cikinta. Alhaji, wa muke jira kuma wa yake saurare? Waye ya rage wanda zai zo ya wannan ikirarin? Dama irin su Ali ne, su ne Kwankwasiyar. Ko Kwankwasa ba zai nuna wa su Ali Madaki irin kima da daraja da kare kimar Kwankwasiya ba, domin su ne 'yan amana, su ne waɗanda suka fito akan gwagwarmaya, suka yadda Suka sarwantar da ransu da lafiyarsu da lokacinsu domin wajen gacin Kwankwasiya ta samu tsira a zaɓen da ya gabata. Amma yau irin su Ali Madaki su iya fitowa su kalubalanci Madugu, su kalubalanci Kwankwasiya, su tabbatarwa da duniya dama Kwankwasiya babu amana, to ya rage? Da wannan muke kira ga mai girma Ali Madakin Gini, kaf ƙananan hukumomin cikin ƙwaryar birni Ali ne matsalar APC. Yau kuma muna roƙon ya dawo cikin.
To amma a daidai lokacin da irin su Ibrahim Soja Kantin Kwari ke nuna wannan farin ciki nasu da ficewar ɗan majalisar daga tsarin Kwankwasiya, shi kuwa Abdulaziz Lawan Ibrahim na jam'iyyar NNPP kokawa ya shigo yana yi da wannan lamari, har ma yake ƙoƙarin haƙurƙurtar da ɗan majalisar.
Gaskiya wannan ficewa da Ali Madaki daga cikin wannan tsagi namu na Kwankwasiya, gaskiya ba mu ji daɗi ba, mu ba ma farin ciki da ficewa Ali Sani Madaki, mu ba ma goyon baya. Ko da a ce wani abu ya faru tsakaninsa da mai gidansa Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, to ina ganin cewa ya kamata a zo a zauna a yi sulhu, a duba me ya faru, menene mafita, ya za a gyara wannan matsala da ta faru. Saboda a koda yaushe makiyanmu suna ganin abubuwan da suke faruwa a cikin tafiyan nan tamu ta Kwankwasiya kamar kullum jira suke kirin su ga wani abu da zai faru wanda za su tafi su je su yi munna, su yi mana dariya, kuma su ce Allah shi ƙara. Saboda duk wannan abubuwan da yake faruwa, ni bana ganin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf yana farin ciki da wayannan abubuwa da suke faruwa. Don haka shi Ali Sani Madaki in yana da matsala da Kwankwaso, ya kamata Kwankwaso mai gida ne a wurinsa. Ya kamata duk yadda zai je a zauna da shi da mai gidansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a shawo kan bakin zaren wannan matsala, a ɗinke shi, a ɗinke shi.
Da wannan kalamai na Abdulaziz Lawan Ibrahim za mu jingine wannan batu na rikicin jam'iyyar NNPP domin mu kalli sauran batutuwa na siyasa. Idan ya so daga bisani sai mu dawo, inda yanzu kuwa za mu je ga masu mayar da martani da ma wasu korafi ko kuma raddi, farawa da kalaman Honorable Sale Kala Kawo wanda ya shigo domin mayar da martani ga SSA Alajiji na Goda sakamakon wasu maganganu da ya faɗa akan Honorable Labaran Abdul Madari.
Na farko dai babu abin mamaki ga duk abin da na Goda yake wa al'umma. Bari ba wa mutane misali dan gajere. Alhaji na Goda, Injiniya Abba Kabiru Yusuf nan da ya zama gwamna a jihar Kano, sai da ya daura na Goda saboda gaya masa maganganun da basu dace ba, wanda ya nemi haƙƙinsa a kotu. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da zai biye na Goda, da yanzu na Goda na prison a daure. Mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya bewa na Goda, amma ya fito ya ce kar ya ƙara bashi, kuma ya ci gaba da cin zarafinsa a kafar yaɗa labarai. A baya bayan nan mai girma shugaban marasa rinjaye Labaran Abdu Madar, Alhaji na Goda ya fito kafar yaɗa labarai ya gaya wa duniya cewa ya bashi kuma kar ya ƙara bashi, a gaya masa in ya bashi ma baya so. Duk da shi in dai ba marar kunya bane ba zai sake zuwa gurin sa ya karɓa ba. Ganduje fitowa i kafar yaɗa labarai yake kuka akan Ganduje ya taimaka ya masa mukami, ya masa mukamin, yau takalmin na Goda ya fi Ganduje mutunci a gurin na Goda. To abin da muke so mu gaya wa al'umma, duk mutanen da suka fito daga gida irin tsatsan gidansa Alhaji na Dayi, in ka duba duk abin da za su yi ba zai zama abin mamaki ba. Wanda ma duk ike baiwa na Godan, lalle ka kwana da sanin cewa na Goda hannun da ka miƙa masa da shi ba zai dawo ba sai ya gartsa maka cizo.
Honorable Sale Kala Kawo kenan na jam'iyyar APC. Shi kuwa Jafar Muhammad daga ƙaramar hukumar Gezawa kira ya zo da shi ga ɗan majalisar su na tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gabasawa da Gezawa da kuma ɗan majalisar su na jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Gezawa da suka yi ƙoƙarin kawo ɗauki a ƙaramar hukumar tasu kan wata dambarwa da ya ce taki ci taki cinyewa.
Ina kira da ɗan majalisa na tarayya Honorable na Laraba da kuma ɗan majalisa ƙaramar hukumar Gabasawa shine Zakariya, idan da sa hannunsu akan wannan abubuwa da gamba ta shiga ciki wajen harkar limanci, ya kamata su janye domin dan za a ɓata mana siyasar mu zuwa gaba. Mu 'yan jam'iyya ne kuma mu ba za mu ji daɗi a ƙalubalanci ɗan jam'iyyar ka ba. Saboda haka ina da kira PA ɗin ɗan majalisa, ana raɗaɗin cewa kai ka sa hannu akan wannan limamin da za a biya, ko da ba zai iya kai fatiya ba sai za a biya limanci. Saboda haka ina kiran kai ma inda sa hannunka ka janye daga cikin wannan lamura, saboda wannan harka ce ta addinin musulunci, kuma musulunci bai da wani naƙasu ya higo cikin ta ba, addinin nan kawai ake so. Shi inda ɗan takarar limancin hoton nan a babban gida ke, kuma sama da ƙuri'a 150 muna samu a gidan nan, kuma gahi saboda an ci zaɓe an yi komai, kuma an juya musu ba an ce ba su yi ma jam'iyyar ba saboda dan neman wata biyan buƙata ta daban.
Da kalaman na Jafar Muhammad daga ƙaramar hukumar Gezawa, bari mu leƙa ƙaramar hukumar Sumaila domin ɗaukar kalaman Honorable Suwidi Nasiru Ziyara wanda ya zo da wasu maganganu na siyasa akan sanatan Kano ta Kudu wato Honorable Abdurrahman Kawu Sumaila.
Abin da muke gaya muku akan Sanata Inuwa Giginya ya tabbata. Abin takaici, wai na ji ya je ya kai gudunmawa wai naira miliyan 10 wai akan hanyar da gora da ya ji jama'a sun zo suna aikin agaji na gyara hanya. Miliyan 10 me za ta yi? Ko kwalbati ɗaya miliyan 10 ba za ta yi ba. Ka yi rep shekara 12, yanzu kana sanata, amma wai abin takaici hanyar da gora yadda ka san hanyar burtulin shanu haka take. To wannan miliyan 10 za mu dawo ma da kayar ka ba ma santa. So muke ka je ka ɗauko Julius Berger su zo su jibge kayan aiki daga Gani zuwa da gora aikwalta. Idan kuma ka kasa, to ni su yi na sirri ziyara na baka nan da wata 2, idan ba mu ga kayan aiki ba to ni ma zan ba da miliyan 10 a zuwa aikin. Wannan kuɗi naka za mu dawo ma da kuɗinka. Saboda haka wannan aiki na yaudara ba shi muke so ba, ka zo ka yi aiki irin na Santa Barau Jibrin.
Honorable Suwidi Nasiru Ziyara kenan daga yankin kudancin Kano. Idan muka leƙa arewacin Kano kuwa, Dattijo Sani Garka Ɗanbatta ne ya shigo domin yabawa gwamnan Kano kan rawar da ya taka wajen sakin waɗancan yara na Kano daga gidan kaso.
Dole in yaba wa zaɓaɓɓen gwamnan Kano, Abba Kabiru Yusuf, Abba gida gida, bai kamata in faɗi sunan ba, wai yana cewa ya ga mai girma jagora Rabi'u Musa Kwankwaso, wai a fadar Tinubu. To da ya je abin da ya kai ka ce baka sani ba, to bari an gaya maka abin da ya kai saboda kihin yaran Kano ya je ya ba shawara ta gaskiya, ya ce yaran Kano ba su da laifin komai, ya kamata lalle ne a sako su. Saboda haka Bola Tinubu ya amsa ya yadda ya ce yau ɗin nan duk a sako kowa ya koma gidan yi. Don haka mai girma Abba Kabiru Yusuf ya je zai karɓo yaran Kano gaba ɗaya su dawo. Kuma daga ƙarshe nake kiran dukkan ɗan Kwankwasiyya da gaskiya in yayi sallah ya karanta Falaki da Nasi akan masu son su raba Abba da Kwankwaso, kada Allah ya ba su nasara.
Dattijo Sani Garka Ɗanbatta, kuma da wannan zamu sake komawa kan wancan batu na rikicin cikin gida da ke faruwa a jam'iyyar ta NNPP. Inda daga karamar hukumar Rano muka jiyo sakataren jam'iyyar NNPP na wannan karamar hukuma Alhaji Dauda Mai Nama Rano yana barranta kansa daga tsarin Kwankwasiya kamar yadda muka ji yana faɗa da bakinsa.
A matsayina na sakatare na jam'iyyar NPP reshen karamar hukumar Rano, daga yau 5 ga watan 11 shekara ta 2024 na baranta kaina da NNPP tsagin Kwankwasiya mai alamar littafi, kuma ina nan a matsayina na sakatare na NPP tsagin mai kayan marmari. Sannan kuma ina jaddada mubaya'ata da goyon bayana ga jagora na Right Honorable Kabir Alhassan Rano, kuma ina jaddada goyon bayana da jaddada goyon bayana ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Abba gida gida, Abba tsaya da kafarka. Da fatan Ubangiji Allah ya shige mana gaba, ya datar da mu, ya ba mu dacewa.
Alhaji Dauda Mai Nama Rano, sakataren jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar ta Rano. Shi kuwa Alhaji Hamza Kala Dawakin Tofa martani shi ma yake mayarwa ga Honorable Ali Muhammad Bichi kan wasu kalamai da ya ce ya yi a kan jagoransa wato Sani Abdulkadir Dambo.
Na ji Albici ka zo kana yi wa mai gida na Sani Abdulkadir Dambo raddi akan dan ya bi tsarin Kwankwasiya, har kana ga masa cewa wai wace gudunmuwa mai ba Kwankwasiya. Albici, inda ka san Sani Abdulkadir Dambo wane ne shi, ka koma gurin mai gidanka wajen Baffa Bichi ya gaya ma waye Sani Abdulkadir Dambo. Idan kana da capacity ka koma gurin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, in ka isa ka je gabansa ya gaya ma waye Sani Abdulkadir Dambo. Har kana da bakin magana na cewa wai dan Sani Abdulkadir Dambo ya ce Abba ya je gidansa ya ci abinci, kana cewa wai alfarma ma yi wa Sani Abdulkadir Dambo da ya je gidansa. Ai ba alfarma bace ai. Lokacin da Sani Abdulkadir Dambo shine aje kujerarsa ta rabanu sukutun guda ya taho tsarin na Kwankwasiya, kuka zo kuka masa lumbulum, kuka ja kayan aiki a gurinsa. Domin Abba haka ya je gidan Sani Abdulkadir Dambo ya ci alkubus, ya ci sinasir, ya ci zabi yan daura a lokacin da neman takara. Sani Dambo duk abin da ka sani na rayuwa ya taimaki Abba gida gida, amma yanzu aka zo aka ringa bin sa ta fita da kulli, ana cewa wai bai ma isa ba. Sai yanzu aka abin ɗinsa duk kima ka darajar ka, idan kai waliyi ne a Kwankwasiya an ka fita, to mutanen haka za su zo su ringa cin zarafin ka. Ina ga Albici ka ba a sannu, domin wallahi Sani Abdulkadir Dambo ya fi ƙarfin ka. Magana fedar gama aiki, domin yau Bola Tinubu ya ɗauko kujera ta mai baya shawara ɓangaren rabanu ya ba shi ita a Najeriya.
Alhaji Hamza Kala Dawakin Tofa na wannan batu ne a daidai lokacin da Honorable Ibrahim Maishunku, wanda ke matsayin sakataren ƙungiyar Abba Tsaya da Kafarka, ya shigo domin nuna farin cikinsa da shigowar Honorable Ali Sani Madakin Gini cikin wannan tafiya tasu ta Abba Tsaya da Kafarka.
Mai girma gwamna shi aka zaɓa a matsayin gwamnan jihar Kano. Wani mutum da ake kira wa shi Madugu sai wa gwamnatin tasa da baibayi ya hijacking ɗin gwamnati ta fuskoki da dama. A kafafen yaɗa labarai mai girma gwamna ya fito ya gaya wa duniya an ɗauke kuɗi miliyan 10 10 44 local government tsawon wata 15 ana ɗauka ba tare da ya sani ba. Anya mutumin da yake aiwatar da kujerar gwamna an yi wannan ɓarnar.
Amma wannan ba za ku kalle shi a matsayin zargin sakaci daga gurin shi gwamnan ba?
A'a, da baibayi ne aka yi masa na rashin son ci gaban jihar Kano. Sannan mai girma gwamna an tura ɗalibai ƙasashen waje da niyyar yin karatu, amma aka wawuri kuɗaɗen da sun wuce hankali aka yi arin gizo. Shi ma ba da sanin mai girma gwamna. Waɗanda ake zargi wanda suke gaban hukumomin tun daga kan shi kwamishinan ilimin da ake zargi mai zurfi. Wannan ba demokuraɗiyya ba ce ba. Yanzu gwamna yana kan gwamna, ka duba ka ga mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso da ake kiransa wai shi Madugu. Kai da kake magana kana takarar shugaban ƙasa amma ka zama local champion.
Sakataren ƙungiyar Abba Tsaya da Ƙafarka kenan, Honorable Ibrahim Mai Shinku.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin namu na Kowane Gauta a wannan yammaci. A madadin mashiryin shirin Salisu Baffayo da kuma Murtala Abdullahi Dansudu, Umma Suleiman Sagagi ke sada mu da ku a koda yaushe, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.